To fa, social media ta ɗauki zafi, ko'ina da ko'ina ya karaɗe, wato bayan bayyanan mutuwan ɗaya daga cikin shugabannin sojoji. Assalamu alaikum warahmatullah. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda social media ta ɗauki zafi, musamman wasu daga cikin waɗanda suke sanannu a social media irin su Barista Abba, wato Barista Bulama Bukarti, irin su wato Mai Barkatai Family, Ordinary Ahmad, wanda kowa riga san su wane ne su, inda bayyanan mutuwan wannan ɗaya daga cikin manyan wato gwaraza kuma jaruman sojojin Najeriya mai ritaya, ɗaya daga cikin shugabanni, ya tada hankali ƙwarai a arewacin Najeriya. Da haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin ji da gani yadda ta kaya. Ku mana sharing, ku mana like akan wannan bidiyo. Muna yi muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
Wannan janar ɗin. Wai a ce janar ɗin na wannan janar ɗin. Wai a ce janar ɗin soja an ajiye shi da matar shi ana musu interview, 'yan iska. 'Yan iska. Wanda a wannan zamanin na kimiyya da fasaha, daga wannan bidiyon za a gane a wani daji aka yi wannan bidiyon, kuma za a iya ɗaukan mataki. Yanzu ka zagi wani babba a nan, ka zagi wani babba a waya, kafin ka ce kwabo an tsamo ka.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ita wannan da yake yar uwar minista ce, cikin 'yan kwanaki an je an kamo wanda ya yi aikin, har an harbe shi. An kwato ta da 'ya'yanta, da yake mutanen kudu ne, ba mutanen yamma ba ne.
To babanmu, wannan abun a ƙauyenmu satin da ya wuce da aka shiga.
Wani ƙauye kenan?
A Zamfara can wajen Mada. Kusa da Ƙauran Namoda. A nan babanmu aka ɗauki yaro, akwai yaron wan babanmu. Kaga shi mahaifin wancan shekaran aka yanka shi. Da ɓarayi suka zo.
Su suka yanka shi?
Su suka yanka shi.
Suka yanka mahaifin yaron?
Yankan rago aka mai a gida. Wannan shekaran kafin damunan nan aka kashe yayan. Ƙanin ya zo nan ya muka yi ƙaramin sallah da shi duk sun gudo sun zo nan da ƙaramin sallah, wai ruwan nan da ya taso za su je gida su gwada ko za a yi.
To su gudu su bar garin mana, dole ne a zauna a garin.
Babanmu ban ma san sun koma ba. Ina zuwa da babban sallan nan mun je gida muka tambaya ina suke, aka ce babanmu ya ce ai duk sun ce wai za su je kura su gwada za su yi noma. To ɗaya yaro daga ciki, shi ma ƙanin wanda aka kashe wancan kafin damuna, shi ma an harbe shi. Sun shigo gidan sai ya gwada yanda ya gudu da ko zai samu ya ƙara guduwa haka kafin yana fita suka harbe shi. Duk mutane suna komawa garin za su bi su kashe, suna koma za su bi su kashe.
To kin ga, Mommy Police, shi yasa na yanke shawarar in nemi kuɗaɗe in tafi jihar da abin ke da ɗan sauƙi kusa da gari, in sayi filaye. Ban ce zan iya ma kowa gini ba. In dai na mallaki filin, mutanen garin da aka ci su da yaƙin nan, ba maganan taurin kai, ba abin kunya ba ne hijira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma ya yi.
Yayi.
To zo da kara da leda da menene a ɗan keɓe wani guri su samu suna rufa ma kansu asiri. In da sauran fili, kowanne sai a ɗan yanka mishi ɗan guri, yana zama gurin yana noma. Mu kawo waɗanda za su koya musu sana'o'i, musamman matansu da 'ya'yansu, ana koya musu sana'o'i, don ni abin da na ga zan iya yi kenan wanda bai fi ƙarfi na ba. In muka tsaya muka ce surutu za mu rinƙa yi yau.
Ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu nan ina kan hanya nake karanta mummunan labarin mutuwar Major General Abubakar Rabe a hannun 'yan bindigan da suka kama shi. Wannan babban abin takaici ne, babban abin kash, kuma babban abin tir. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah kuma ya ba iyalin shi haƙurin jure wannan rashi na shi Major General Rabe. Kuma ya kamata 'yan uwa su gane cewa ran general ɗin soja Bai fi ran duk wani ɗan Najeriya da ake kashewa a ƙauyukan Zamfara da Katsina da Sokoto da Kebbi ko Borno da Yobe ko ɓangaren Kwara da Nasarawa da Niger wanda hare-hare suke ta ƙaruwa a yanzu ba. Ran janaral ɗin soja bai fi ran lebura, bai fi ran manomin da ake kashewa ba, amma kuma akwai babban darasi a wannan kisa, duk da ran nashi bai fi na sauran al'umma ba. Babban darasin kuma shine cewa 'yan bindigan nan fa suna ga sun yi ƙarfi da ƙarfin gwiwar da za su iya tunkarar kowa su yi masa cin kashi, kuma suna ga sun yi ƙarfin da za su tsokani gwamnati yadda suka ga dama, don suna ga kamar gwamnatin ta gaza wajen yi musu komai. A ce janaral ɗin soja, tsohon mai magana da yawun sojojin Najeriya baki ɗaya, shi ne 'yan bindiga za su kama suna masa bidiyo, suna masa wulaƙanci tare da iyalin shi, irin wanda muka gani a cikin makonnin nan da suka yi wa Janaral Raban, kuma yanzu gashi nan sun yi dalilin mutuwarsa. Na ga gwamnatin Katsina ta ce hawan jini ne da kuma wato ciwon sigan shi ya tashi, amma dai mun san cewa waɗannan mutane su ne sila, su ne sababin mutuwarsa. Akwai abin da a doka ake kira but for, tunda ai da ba su kama shi ba, da in wannan cutar tashi ta tashi, ko zai sha magani ko zai tafi asibiti, kuma ko da kwanan shi ya ƙare ya rasu, bayan an yi iya ƙoƙarin magani ne da zuwa asibiti. Amma da yake sun kama shi, sun sa shi cikin baƙin ciki da ƙunci da wahala, sai kuma gashi cutar ta tashi, kuma su ba su da maganin da za su masa. Kaga kenan a dokance su suka kashe shi, ba ciwon siga ko kuma magana ciwon wato hawan jini ba, tunda su ne suka yi silar tashin ciwon sigan da ciwon hawan jinin, kuma ba su da maganin abin. Babban darasin a nan shine mutanen nan fa kullum ƙara ƙarfi suke yi, kuma ba a kan General Rabe aka fara ba. Ba a jima ba aka kama Brigadier General Maharazu Tsiga, ya yi kwana 56 a hannun 'yan bindiga a bara, kuma rahotanni suka tabbatar da cewa sai da aka tara maƙudan kuɗaɗe aka biya su suka sako shi. Shi alhamdulillah sun sako shi da ran shi, amma 'yan bindigan da suka yi masa wannan abun ba mu ga an tashi an musu wani abu na musamman da yake nuna cewa sun taɓa janaral ɗin soja ba. Haka kuma kafin shi, Major General Alkali, 'yan bindiga mugaye marasa imani suka tare shi a Jos, suka yi masa kisa na wulaƙanci, suka ɗau gawarsa kuma suka jefa ta a cikin rijiya. Daga ƙarshe kuma aka yi bincike, har rijiyar da suka jefa gawar sai da aka kai mu aka nuna mana, ga bidiyo ga hoto, cewa sun ansa laifinsa, har sun kai masu bincike rijiyar da suka jefa gawar shi, amma har yau ba a hukunta su ba. Yau tsawon shekaru nawa da kisan shi? Me ake goya wa 'yan bindigan nan shine za ku iya taɓa janaral ɗin soja, za ku iya kashe shi, ba abin da zai same ku. Za ku iya sanadiyan mutuwarsa, ba abin da zai same ku. Za ku iya karɓar kuɗin fansa, ba abin da zai same ku. Kuma wallahi in aka ci gaba haka, to haka za su yi ta kama janarolin sojojin, haka za su yi ta kama manya-manyan tsofaffin 'yan sanda. In muka yi wasa za mu ga sun koma kan sarakuna, za su koma kan kwamishinoni, za su koma kan ministoci masu ci da waɗanda suka sauka. Duk wanda yake gani ma shi shafaffe ne da mai, wallahi sai abin nan ya cinye shi. Tunda ai ba wanda ya kai janaral ɗin soja tsammanin shi shafaffe ne da mai, amma ga abin da ya same shi. Kuma rashin tsaron nan kullum ƙara daɗewar da ya fa ƙara lalacewa al'amarin nan yake yi. Kuma tsoron da nake na sha faɗa shine kada fa Najeriya ta shiga halin da waɗansu ƙasashe suka shiga, musamman a wajajen wato Amurka ta Yamma, a Amurka ta Kudu, Southern American countries ɗin nan, ƙasashe irin su Ecuador. Ecuador kimanin shekaru 2 da suka wuce, ɗan takarar shugaban ƙasa ne ya hau mimbarin siyasa ya ce zai yi maganin cin hanci da rashawa, ya magance 'yan bindiga da ke damun Ecuador. Suka fito suka yi masa gargaɗi, suka ce kar ya ƙara magana a kan shi. Su 'yan bindigan suka ce kada ya ƙara magana a kansu, in kuma ya ƙara magana a kansu za su kashe shi. Ya ƙara magana, wallahi ba a yi sati ba suka je suka harbe shi a gurin kamfen ɗin takarar shugaban ƙasa. A Haiti kwanan nan rahoto ya sake fitowa a Haiti cewa 'yan bindigan Haiti kuɗin da suke tara duk shekara ya fi kuɗin da gwamnatin Haiti take tarawa. Haka Somaliya, kuɗin da Alshabab suke tara ya fi kuɗin da gwamnatin Somaliya take samu a haraji. Mu je mu duba ƙasa irin su Myanmar, yadda 'yan bindiga suka fi ƙarfin gwamnati.
Mu duba ƙasa irin su Mexico, inda aka kama manyan shugabannin 'yan ƙwaya ba a ma iya ajiye su a Mexico saboda sun fi ƙarfin gwamnatin, sai dai a kai su Amurka a ajiye. Nan muke so Najeriya ta koma? Mutanen nan suna ƙara samun kuɗi in suka yi, wato suka yi garkuwa da mutane aka biya. Suna zuwa su ƙara siyo makamai da wannan kuɗi, kuma kullum ta Allah da suke wannan aika-aika ƙara samun gogewa suke yadda za a amfani da makami, ƙara samun gogewa suke yadda za a kashe mutum in sun tashi kashewa, ƙara samun gogewa suke yadda za a saci mutane in sun tashi sata, ƙara gogewa suke yadda za su kai hari. Sannan 'ya'yansu suna tasowa suna shiga cikin wannan abun. In fa ba mu magance wannan abun ba, wallahi zai cinye kowa. Za a je inda fa ƙiri-ƙiri 'yan bindigan nan za su fi ƙarfin gwamnati. Kaga kenan yanzu babban aikin sojojin Najeriya shine su tashi su nuna cewa lalle an taɓa janaral. Kowa ya sani Kacalla Muhammadu ne ya kama shi. Suka fito suka yi bidiyo cewa mu muka kama shi. Suka ce ga bukatunsu, yau sun yi sanadiyan mutuwarsa. In har sojojin Najeriya suka kasa kaca-kaca da dabar Kacalla Muhammadu, suka kamo shi kamar bera ko a mace ko a raye a cikin sati 2 zuwa sati 3, to suna nuna cewa za a iya taɓa su a sha lafiya. Kuma wallahi in aka yi wasa, wata ran ministan tsaro ma sai an kame shi. Janarori yanzu ba muna magana retired retired ba ne, su Maharazu, su Janaral Alkali, su Janaral Rabe, wallahi sai an kama mai ran ma in aka ci gaba inda ake nan. Kuma yan siyasa ba su tashi sun yi abin da ya dace ba, wallahi su ma masu ci da waɗanda suka abin nan da suke ganin sun girma suna da kumbar susa, su shafaffu ne da mai, wallahi wannan abin sai ya cinye su. Ya kamata gwamnati, musamman sojoji da suke yakan waɗannan mutane, su tashi su yi abin da ya dace. Idan gwamnati ne ba su ba su isassun kuɗi ko makamai ba, su fito su faɗa me suke tsoro, me yasa suka yi shiru. In Najeriya ta koma irin Mexico ko Ecuador ko Haiti ko Myanmar ko Somalia, to wallahi kowa sai ya wahala. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba a Najeriya a yanzu ma. Su masu kuɗin nan, masu kumbar susa da 'yan siyasa da manya-manyan sojoji da alƙalai da lauyoyi da wane da wane, su ne za su fi kowa shiga bala'i in ƙasar nan ta shiga ƙasar halin da wasu ƙasashe suke a ciki. Kuma hanyar da muka kama kenan in ba za a tashi a magance wannan matsalar ba. Fata na Allah ya sa mu dace. Janaral Rabe, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa sojojin da suke kai yanzu su koyi darasi daga wurin shi. Muna fata Allah ya gafarta masa. Shine shekarun baya ake hira da shi a rediyo, duk lokacin da aka kai hari ya fito yana cewa ai sun kusa magance matsalar rashin tsaro. Yau ga matsalar rashin tsaro ta cinye shi. Ba ina faɗan haka ba ne dan mu ga laifin shi, a'a, dan waɗanda suke kai yanzu, masu magana da yawun sojoji da masu kula da yadda ya kamata a yi yaƙi da 'yan bindiga da masu kula da kuɗaɗen makaman da ake fitarwa da masu kula da walwala da sojojin da wato da walwala da albashin sojojin da suke ƙasa, wadda kullum suke kuka cewa ana cutar su, ɗan ƙanƙanin albashi da alawus ɗin ma cinyewa ake ba a basu. Waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su koyi darasi daga abin da ya faru da wannan janar ɗin da janarorin baya, su gane cewa in fa ba su magance wannan abin ba, in bai ci su suna cikin ofis ba, in suka sauka daga ofis wannan abin zai iya cinye su. Allah ya sa mu dace. Duk wanda yake da hannu ta kusa ko ta nesa a wannan matsala, Allah ya magance mana shi, Allah ya warware da aniyarsa, Allah ya daidaita su, Allah kuma ya magance mana wannan matsala, ya zaunar da ƙasar mu.
Yawwa, to abu na ƙarshe a wannan bidiyo shine dalilai da suke sa wasu wato daga cikin Fulani suke komawa riƙaƙƙun 'yan bindiga, da za ku gani a cikin wannan bidiyo da kuma bayani filla-filla na abubuwan da suke faruwa inda suke wato tunzura wasu su koma 'yan bindiga. Wannan shine, ba ku gani kamar yadda muke ɗauke da al'amarin.
Kowa ya saurari. Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraaɓe am Fulɓe, 'yan uwa da abokan arziki, dan Allah kowa ya saurare ni. Ina son zan yi wata magana. Wai dan Allah 'yan uwanmu Fulani waɗanda suke cikin jeji, waɗanda ba sa harkan ta'addanci, ana bin gidajensu ana ƙonawa kamar yadda kuke gani, a sare shanunsu, a kashe shanunsu, a ƙona gidajensu, a bunka musu wuta, a kore su a gari. Wai a hakan ake son Fulanin da suke cikin jejin, waɗanda ba sa aikata abin da bai dace ɗin ba, Waɗanda suke zaman lafiya da 'yan uwansu, waɗanda suke abin da Allah ya ce, waɗanda suke abin da ya kamata, waɗanda suke Allah wadai da 'yan uwansu Fulani waɗanda suke abin da bai dace ba. Kun zo kun kama gidan mutum, kun ƙona ƙauyensu gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Ta yaya mutum tun yana ciki a haife sa da shanu sama da 100 ya gani a gidansu, ya tashi da matarsa da 'ya'yan shi da baban shi da yayan shi da ƙaninsa, duk ku zo ku ƙona, ku danna musu wuta, kuma ku ce wai su ba za su ɗau fansa ba? Dan Allah, yanzu irin wannan abin da aka yi ya dace? Kuma sannan a ce wai ba za su ɗau fansa ba, ta yaya? Sannan kuma an fi yayata shi kwata-kwata. Idan aka yi wa Bafulatani abu, wasu daga cikin influencers da muke da su a arewa ba sa wata magana. Yanzu waɗannan me za ku ce? Yanzu a cikinsu wasu daga cikin 'ya'yan waɗanda aka yi wa haka, idan suka ɗauki makami suka ce sai sun rama abin da za a yi musu, shikenan sai a ce sun zama 'yan ta'adda, sai a ce shikenan sun zama bandit, sai a ce shikenan sun zama wani abu. Kuma bayan an yi musu rashin imani da ko gwamnati ko jami'an tsaro ko wani wannan sun ƙi su ɗauki mataki, an ƙi a je a yi arresting ɗin waɗanda suka wannan abu, an bar su suna ta Allah ya isa, suna ta ihu, an bar su suna cikin kuka da baƙin ciki da ɓacin rai. Su ba su ɗauka kayan wani ba, ba su cinye kayan wani ba, ba su wulaƙanta wani ba, ba su ci zarafin wani ba. Nasu an ƙwace, an ƙona, an kashe, an sa mu garin su wuta. Sannan a ce ba za su yi magana ba. Sannan kuma idan suka yi magana a ce sun zama 'yan ta'adda. Wannan kan wace iriyar ƙasa muke ciki ne don Allah? Wani irin gwamnati ake ciki? Wasu irin mutane muke ciki? Wani irin zamani ne wannan? Gaskiya ga gaskiya ba za a bi gaskiya ba. Gaskiya ga gaskiya ba za a bi gaskiya ba. Daga an tashi kuma sai a ce ɓata garin wasu daga cikin mutanen Najeriya, sai su ce duka Fulani 'yan ta'adda ne. Haka ake yi. Yanzu nan ƙasan comment ɗina ka je ka duba, wasu daƙiƙai jakuna kawai sai su zo, Ɗan Fodiyo ma kaza kaza, waye kaza kaza, waye kaza kaza, duka Fulani jini 'yan ta'adda ne duka. Kuna yi mana mutane adalci kuwa?
Idan muka koma ɓangaren jaridu, za mu ga inda idan za mu fara da jarida ta Nijar, to za mu ga inda wannan jarida mai suna Zindarbe suka rawaito cewa Kaftin Ibrahim Traore wato ya ce shin shi ne shugaban ƙasar da ya fi samun ƙauna a tsakanin 'yan Afirka? Tambaya. Mutane da dama na bayyana cewa Kaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, na daga cikin shugabannin Afirka da suka fi samun ƙauna da yabo ga al'umma, musamman saboda manufofinsa da matsayinsa kan batutuwan ci gaban ƙasa da 'yancin kai. Ku fa, daga wacce ƙasa kuke kuma kuna yaba wa Kyaftin Ibrahim Traore? Muna maraba da ra'ayoyinku cikin mutuntawa da girmamawa, wato mabambantan fahimta. Ku bayyana mana a sashin sharhi, abokai. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa ministan shari'a da ke haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda ya bar jihar Agadez da safiyar Lahadi bayan kammala ziyarar aikin da ya kai a wannan yankin. Gwamnan jihar Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, tare da wasu manyan jami'an gwamnati, sarakunan gargajiya da shugabannin hukumomin tsaro su ne suka raka ministan da tawagarsa yayin da suke wato barin jihar. Nan ko za mu ga cewa wasu daga cikin unguwanni na birnin Yamai da ambaliyar ruwa ta shafa sakamakon ruwan sama mai ƙarfi haɗi da iska da suka haifar a wannan yanki, gashi kamar yadda muke gani. Har ila yau za mu ga wannan jarida ta Zindirbe sun ce ruwan sama da aka samu da sanyin safiyar Asabar 13 ga watan Yuni ya haddasa lalacewar wani ɓangare na hanyar mota Wato a wajen ƙauyen Gogezi mai nisan kusan kilomita 46, wato a gabashin birnin Yamai. Lamarin ya jawo damuwa ga masu amfani da hanyar, musamman matafiya da direbobi, saboda barazanar da lalacewar hanyar ka iya haifarwa ga zirga-zirga. Hukumomi sun yi kira ga duk masu cewa, wato masu wucewa ta wannan hanya, da su kasance cikin taka tsantsan kuma su rage gudu tare da yin tuƙi cikin nutsuwa domin kaucewa haɗura, wato da kare rayuka da dukiyoyi. Idan kuma muka zo nan, za mu ga cewa gwamnan jihar Zindar, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya jagoranci wata tawagarsa ido ga ranar, wato tawagar sa ido daga ranar 9 zuwa 13 ga watan Yuni na shekara 2026 domin duba yadda aikin gina cibiyoyin kiwon lafiya CSI guda 13 ke gudana a gundumomin Dungas, Magarya, Mariya, Matamaye da Kaita. Rahotanni a yankunan sun nuna cewa aikin ya kai kashi 75 har da ɗigo ɗaya ma, sai dai an samu wasu jinkiri a wasu wurare. Gwamna ya umarci kamfanonin da ke gudanar da ayyukan da su hanzarta aiki tare da bin ƙa'idojin inganci domin kammala su cikin wa'adi da aka tsara. An gudanar da wannan rangadi ne ƙarƙashin shirin raya fannin lafiya da jin daɗin al'umma ta PDSS, wato shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2026, da nufin inganta ayyukan kiwon lafiya da ƙara kusantar da su ga al'ummomin yankunan jihar. Nan ko za mu ga sun rawaito cewa cikin wannan jarida ta Zindar Base cewa kare muhalli ba zaɓi ba ne, wani wajibi ne idan ana son a tabbatar da rayuwa mai inganci ga al'umma ta yau da kuma ta gobe. Tsaftar muhalli, dasa bishiyoyi da kuma kaucewa zubar da shara ba bisa ƙa'ida ba na daga cikin matakan da ke taimakawa wajen kare lafiya da rage haɗurran sauyin yanayi da ke fuskantar jama'a. A daidai lokacin da damina ke ƙara wato ƙaratowa, gyaran magudanan ruwa da cire duk wani abu da ke toshe hanyoyin waton kwararar ruwa na da matuƙar muhimmanci. Yawanci ambaliya na ruwa da ake fuskanta a wasu yankuna na faruwa ne sakamakon toshewar magudanan ruwa da kuma rashin kula da su sosai. Saboda haka ya zama wajibi ga hukumomi da ma al'umma wato su haɗa hannu wajen tsaftace muhalli da gyara magudanan ruwa domin rage haɗarin ambaliya da kuma kare rayuka da dukiyoyi tare da samar da muhalli mai kyau ga kowa. Kare muhalli alhakin kowa ne. Duk matakin da mutum wato ya ɗauka wajen tsaftace muhallinsa ko kiyaye magudanan ruwa yana bayar da gudunmawa wajen gina al'umma mai aminci da ci gaba. Nan ko idan muka dawo a cikin wannan jarida har ila yau, za mu ga cewa Nijar an ƙulla yarjejeniyar ƙarfafa lafiyar mata da yara a Diffa, Maraɗi da Zindar. Ministan Lafiya na Nijar, Kanal Mejo Garba Hakimi, tare da Wakilin gidauniyar Gates wato GATE da Aliko Dangote da kuma Hukumar Lafiya ta Duniya OMS kenan, da kuma UNICEF wato UNICEF da kuma UNFPA wato UNFPA sun rattaba hannu waɗannan hukumomi kan yarjejeniyar wato fahimtar juna domin inganta lafiyar mata da yara a wasu yankuna uku wato na ƙasar Nijar kenan. An gudanar da taron rattaba hannun a ranar Alhamis 11 ga watan Yuli shekara ta 2026 a cibiyar taro ta ƙasa da ƙasa wato Mahatma Gandhi da ke Yamai. Yarjejeniyar na da nufin ƙarfafa ayyukan kiwon lafiya a yankunan Diffa, Maraɗi da Zinder tare da rage mace-macen mata masu juna biyu da jarirai da kuma inganta damar wato samun ingantaccen kulawar lafiya ga al'umma. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa sun ruwaito rahotanni daga gundumar Mariya da ke jihar Zinder mai nisan kusan kilomita 19 daga birnin sun nuna cewa an samu iska mai ƙarfi a yammacin ranar Juma'a da misalin ƙarfe wato 4 kenan. Sakamakon ƙarfin iskar an samu wato tashin rufin wani aji na makaranta, lamarin da ya haddasa tsaikon karatu ga kuma gyara. A cikin wannan jarida har ila yau za mu ga inda suka rawaito cewa ministan shari'a ya ziyarci babbar kotun Arlit, ya gana da ma'aikatan shari'a. Ministan shari'a da kare haƙƙin ɗan adam Aliyu Dauda ya kai ziyarar babbar kotun Arlit a ranar Juma'a 12 ga watan Yuli shekara ta 2026. A yayin ziyarar, ministan ya zagaya sassa daban-daban na kotun domin duba yadda ake gudanar da ayyuka, kafin daga bisani ya gana da manyan jami'an shari'a da ma'aikatan kotun. Tattaunawar ta mayar da hankali kan inganta aikin shari'a da kuma ƙara ingancin kulawar da ake baiwa jama'a wato a matakin kotu. To ina ga a nan za mu yi ƙoƙarin jan birki daga wannan rahoto, duba da ba ma son bidiyon ya tsayi sosai. Sai kuma mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Muna fatan za ku yi mana abin da kuka saba, shi ne na yin sharing, ku mana partage, a mana sharing sosai, sannan ku danna mana liking akan bidiyon domin saƙon ya je inda ake so. Sannan idan ba ku mana subscribing ba, to kuma zo ƙasa wajen ƙararrawar nan ku danna mana ita. Hakan zai ba da dama a koyaushe da mun sa sabon aiki za ku gani kuma za ku buɗe kuma za ku amfana. Sannan daga ƙarshe muna buƙatar ku sa mana ra'ayoyinku a comment section, wato a sashen sharhi, domin ta hanyar nan za mu iya gane in muna kuskure a guri kaza, ko kuma kuna buƙatar kaza, ko kuma kaza kaza ya kamata. To ta hanyar nan za mu gane sai mu gyara, sai kuma mu yi abin da zai fi zama ya yi daidai da ra'ayin al'umma. Muna yi muku fatan alkhairi. Da ƙarshe muna ƙara da cewa dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun ƙara haɗuwa da ku wato a wani sabon rahoto mai zuwa insha Allah. Rahotanni kan inda za ku ci gaba da bibiyan mu sai kun ji kun gamsu sosai insha Allah, ba kama hannun yaro. Za ku yi ta ganin su kala kala, Nijar, Najeriya, Burkina Faso, Mali, Chad da dai wato sassan duniya ko ina da ko ina, wato tun daga yammacin Afirka, cikin Afirka, ta ko ina, gabashi,